Hukumar CNSP za su rubuta tarihin cewa da zuwansu ne tabbacin shari'a ta zo a Nijar, shari'a wanda take hawan kan kowa, ba shari'a wanda take hawan kawai amma ɓarayin telefon da kaza da kilo 2 na sukari, tana rufa ma wanda suka saci miliyarka asiri. Assalamu alaikum warahmatullah. Yawan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Matsalan ko tashin hankalin valise wanda an shirya su, matsala da take faruwa a Niamey, wani abu da jaridan L'Enquêteur a Niger suka rubuta a bisa maganan shari'a ta ɓarayin ƙasa. Majalar Enquêteur suka rubuta, zan gaya muku, suka ce wa'innan VIP king, manyan mutane wanda yanzu ba su bacci da dare, wanda ya rubuta editorial, suka ce Sumana Idrisa Mega, na bayani da suka yi jaridansu a ranar 17 ga wannan wata na Juin. Suka ce akwai wani lokaci wanda ba tare da jimawa da aka huce ba, akwai mutane wanda zaka gani suna tada ƙura a cikin Niamey cikin manyan motocin V8. Suna nan motocinsu sun rihe su, sun musu vitre baƙaƙe, suna kallon mutane a bisa kamar suna kallon ku ba kowa ba ne, kuma suna ganin cewa ai su babu wanda zai taɓa su har abada, kuma sun yarda da cewa Niger kin wurinsu ne, kamar ƙasarsu ce, domaine kinsu ne privé, kuma babu wanda ya isa ya taɓa su. Suka ce amma tun da General Tchiani ya sa haske a bisa zancen code penal, dokan hukunta wasu mujirmanci a cikin ƙasa, musamman ma shari'a wanda za a yi ma wanda ya ci fiye da miliyar 1 hukuncin kisa da kashin talala ga wanda ya ci miliyan 200 na da sauransu. Suka ce wa'innan manyan mutanen yanzu kam abubuwa duka sun canza, ba su iya bacci. Suka ce yau abin da yake faruwa, wanda mutanen nan a da suke tunanin ba su taɓuwa, to yanzu suna da matsalan valise kinsu a shirye, jakan tafiyansu a shirye take. Suka ce daga sun ga numéro wanda ba su yi a registran su ba, numéro inconnu ya kira su, zaka ga sun firgita, musamman ma idan suka ga an tunkaro su ko an zo ƙofar gidansu da wani badge ƙarami. Kenan abin da yake nuna musu kaman cewa ko gendarmerie ce ko PJ suka zo noman su wa'annan bayan Allah. Suka ce wa'annan tsahin ko DG ne ko kuma wasu tsahin administrator ne ko wasu tsahin manyan ma'aikata ko ma su wane ne, yanzu kawai tashin hankalinsu su gani mai gadin su ya zo ya ce ana buga musu ƙofa, ana neman su. A cikin wannan wurin, ya ce a cikin villan su zaka gani sun zabura suna neman akwai wani passport da suka yi wanda yana nan a ɓoye, ko na wata ƙasa ko ma dai menene, wani passport da suka yi a ɓoye, su warci valise su, kana ji, su ruga da gudu su tsallaka katanga su nemi su hita, ko kuma nan da nan su tashi a ce musu ai wani bashi da lafiya, ana so a hida shi daga cikin ƙasa. Suka ce wa'annan abubuwan yanzu dai kam duka sun tsaya a frontier. Kowa yanzu ana dibawa ko ta hilin jirgi ko ta mota, mutum an san ka ba za ka hita facilement ba, ko kuma zaka gani cikin dare sun je sun ɗauki hanya sun bi daji suna neman su huta. Enquêteur suka rubuta suka ce a cikin ɗan ƙaramin lokacin nan malumai da bokaye kuɗin da suke sai ta Allah ba su taɓa ciniki ba kamar irin na kwana biyun nan. Suka ce suna nan wa'innan mutanen su ne wurin malami, su ne wurin wa, kullum zaka gani suna yanka baƙar saniya, wai ana yin wata abu da ita, ko ma addu'a ko ma tsahi, wai dan a ma juji rufa ido. Enquêteur suka ce amma dai kam sam ba wai bugon ƙasa ba, ba wani kori ba, su ne wai za su rufe idon shari'a. Gaskiyar refondation a yanzu ne take. Wannan daga jaridan Enquêteur tamu ta Niger. Suka ce tsoron nan wanda da 'yan siyasa suke yi suna barazana ƙasar tasu ce, tsoron nan yanzu ya canza ya koma su ne yanzu a firgice a tsoro. Dukka wannan barazanan da suke a da ta ƙare. Enquêteur suka ce daga yau gidajen kasanmu wanda kawai ɓarayin kaza ne ake zuwa ana ajewa kenan, ƙananan ɓarayi, manyan ɓarayi suna yawo cikin manyan motoci da cikin villansu suna kwana. Suka ce wani lokacin ya canza, daga yanzu zai zamanto gidajen kaso, gidajen wanda suka sace mana ci gabanmu ne, wanda suka sace mana development kinmu. Suka ce ku yi bacci yanzu lafiya lau, chers VIP, ku masu baƙaƙen motocin nan da manyan villa, justice, shari'ar Niger tana kallon ku. Wannan article ne mai kyau, kuma Enquêteur wannan jaridan tun da Maganan wannan code pénal kinan sabo ya hito, gaskiya suna kawo dalla-dalla, suna ƙara mutane abubuwan da yake faruwa. Babban tambaya ga hukumar mu ta Nijar, ga justice mu ta Nijar, wannan code pénal wanda General Tchiani ya sa hannu ko zai sa hannu a bisanta, za a iya aiki da ita a Nijar? Nijar kullum ana rubuta komi daidai, kundin shari'unmu sosai ana rubuta su daidai, amma aiki da ita, za a iya aiki da ita? A Nijar akwai wanda sai da muka tara kuɗin yin barrage Kandadji, ko mu ce sai da Baba Tanja ya tara kuɗin yin barrage Kandadji, aka sa wasu suka yi ma Baba Tanja juyin mulki. Kuma Baba Tanja har yanzu bidiyon shi yana nan, Allah ji kanshi da rahama, ya ce Premier Minister Ali Lamine Zeine ya san da wannan magana. Akwai wanda aka ba su kuɗin sayan makamai na ƙasa, suka je suka sayi makamai wanda sun yi experiment sun hita daga aiki, a sababin sojawanmu ba su da isassun kayan aiki, har aka je wani hari aka kashe mana soji 172 idan ina ga. Akwai wanda suka ɗauki miliyarkan kuɗin uranium wanda ya kamata a bunƙasa arzikin ƙasa, suka hidda su a wasu banka na Dubai. Akwai wanda suka ɗauki miliyarkan kuɗi suka ce za su yi jirgin ƙasa na Niger, har aka je aka yi wata biki wai jirgin ƙasa zai haɗa Burkina da Niger, aka kashe miliyarka aka ba wasu kamfanin Turawa, su ma har yanzu ba mu gani wani abu ba. Akwai wanda suka saci kuɗin petrol fiye da shekara 15 ake affaire cikin duhu. Akwai wanda suka ci kuɗaɗen yin hanya, kuɗaɗen yin likita, kuɗaɗen sayan kayayyakin makarantu, kuɗaɗe a barkace, sun maida contrat na ƙasa, sun maida da aka ba su kuɗi su siyo wani abu shine kasuwancinsu, suna handaman kuɗin ƙasa. Shari'ar mu ta Nijar ita ce ɗan Nijar yau a duka inda muke muke tambayan kanmu, gaskiya za a iya tabbatar da shari'a ga wanda suka handami kuɗin ƙasa, ga wanda fiye da shekara 100 kinnan tamu ta Nijar, kuɗin da ya kamata a ce an bunƙasa arzikinmu, wasu ne 'yan kaɗan suka sace su? Muna ganin yanzu Nijar gaba ɗayanta, kana kallon Niamey kaman wani ƙauyen ƙauye ne, amma in ka kalli sauran capital zaka gani ci gaban da suka yi nesa ba kusa ba. Abu da kullum muke tambayan kanmu, menene matsalar mu? A yau 'yan Nijar, masha Allah, kansu ya waye kuma sun maido hankalinsu a bisa ƙasansu. Muna kallo duka abin da yake faruwa. Kenan wannan babban défi ne ga mashara'antar mu ta Nijar. Wannan dokan da Baba Tchiani ya sa hannu, za a iya aiki da ita? 'Yan Nijar dai muna fatan haka, kuma 'yan Nijar muna kallo hukumar CNSP za su rubuta tarihin cewa da zuwansu ne tabbacin shari'a ta zo a Nijar, shari'a wanda take hawan kan kowa, ba shari'a wanda take hawan kawai amma ɓarayin telefon da kaza da kilo 2 na sukari, tana rufa ma wanda suka saci miliyarka asiri. A wannan lokacin za a tabbatar da ganin shari'a wanda take hukunta wanda suka sace mana development kinmu, kamar yadda enquêteurs suka rubuta. Muna fatan haka.